Bisa kai ga wannan gwagwarmaya.
Na'am.
Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasarmu Nijar, don 'yan Nijar da sun ka rasa rayukansu saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe ƙannansu da yannansu da uwayensu gaba ɗaya saboda Faransa ta cimma burinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe.
Na'am.
Mu yi 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na Confederation ɗinmu duka ta'aziyya, soja ne ko farar fula ne, wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mun fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi bakuncinsu.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Mu yi ma sojanmu na ƙasarmu Nijar da na ƙasashen Confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke ga yi kullum na su kare ƙasarmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasarmu da al'ummar ƙasashenmu na Confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun ka rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da baya su.
Na'am.
Allah da ya karɓi aron ransu ya yi musu rahama.
Amin ya rabbi.
Ya sa kwanciya hutawa ce.
Amin, amin.
Shi a magana farko da zan farawa kan baka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi.
Na'am.
Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar Turai ne, 'yan milkin mallaka kenan, suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu.
Na'am.
'Yan ƙasar Turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya, ko suna juye musu lisahi, su ce musu ku ta yi jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kawo mana zancen jihadi.
Ko alama.
Tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar.
Na'am.
Khalifa na shidda, sa'an nan musulunci ya shigo Nijar.
Shigo Nijar ba.
Gaba da ƙasashen Larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin musulunci muna cewa muna 1446. To Nijar tana cikin musulunci wajen shekara 1400 da sun ka wuce.
Na'am.
Kenan ba a gada muna addini. Ba a ce muna yaƙin addini ne ake yi muna ƙasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da tara ma, duka Musulmi ne.
Duk musulmi ne. Haka ne.
Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar, alhamdulillah. Ita za mu karɓa ta kama muna mu ga ƙarshen wannan garkuwa da an kai da alhazai. Sun ka amshi taimakon ƙasar da aka ce ma Pakistan. Pakistan ta kawo ƙwararrun sojawanta. Wata guda an kai Ana fafata.
ana fafata.
Mutum da sun ka mutu sun yi mutum 400. Wannan na farko ne. Wannan wuta ta mutu. Faransa ba ta cimma burinta ba.
Na'am.
Da ita da sarwar ƙasashe masu mara mata baya. Sai sun ka kurna wata wuta 1980 zuwa 1986. Ina sun ka kurna ta? Can Afghanistan.
Afghanistan.
Kun san kwaɗar da an kai ta yi Afghanistan da 'yan ƙasar Afghanistan da 'yan ƙasar Rasha. To wannan duka akwai waɗanda annan masu laɓewa ga sabara su halbi barewa.
Haka ne.
Kai wani bi har hawan sabara ma su kai su halbi barewa.
Ba ma laɓewa ba ƙwarai.
Ba su ma laɓewa. Suna nan tare da waɗannan 'yan ta'adda. Tunasowa na nike yi don mutane su gane da mu Nijar cikin rahama Allah ne muke. Da wannan abun ya faru yau shekara 10 sha wani abu, kuma ƙasar mu tana nan tsaye.
Haka ne.
Wuta ta mutu Afghanistan.
ta Afghanistan.
Sun ka kurna ta Iraq.
Subhanallah.
Su dai waɗannan mutanen gungunsu, kowa ya gani kashin da an kai, mutuwar da an kai Iraq. Wuta ta mutu Iraq, sun ka kawo ta Siri. Kuma ba wani abu ba ne fa. Duk ƙasashen da in suna cikin tashin hankali, arzikinsu sai a samu a sata ya.